Africa TV3 tafarkin rayuwa.
Masu kallon Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake sauda da mu a cikin shirinmu na fatawa. Shirin fatawar Afirka TV 3 shiri ne da yake tattara tambayoyin da kuka turo mana domin miƙa su ga manyan malaman musu ba da amsa akan matsalolin da suke damun mu. Haka zalika shirin yakan buɗe muku layukan waya domin ku shigo ku miƙo tambayoyinku kai tsaye domin samun amsa a gare su ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu je ga bakon namu na yau, shine Sheikh Abdulwahab Abdullahi Muhammad Sunna wal Jama'a, domin ya fara buɗe mana da takaitaccen nasiha. Kana daga bisani sai ku buɗe ko ku bugo layin waya, zai zama yana buɗe, a mu fara jin tambayoyinku. Akar makalla, barka da zuwa wannan fili kuma bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fa huwa muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah wanda Allah ya fifita su, bayan Allah wanda suke samu shiga wurin Allah ranar tashin kiyama, su ne bayan Allah da Allah ya sa zuciyarsu akwai rahama, akwai tausayawa, akwai jin kai a zuciyarsu. Waɗannan bayan Allah suna Allah yake son su, Allah zai so su kuma shi mai jikansu ya tausaya masu ya rahamce su. Duk mutum da bashi da rahama zuciyansa, duk mutum da bashi da tausaya a zuciyansa, Allah kuma ba zai tausaya masa ba, Allah kuma ba zai ji kansa ba. Arrahimun yarhamuhum Rahman, masu tausayi Allah kuma zai ji kansu. Masu kekasewa zuciya, masu ficinan zuciya, wanda ba su da rahama zuciyansu, Allah ba zai rahamce su ba ranar tashin kiyama. Jama'a, lokaci ya yi mutum yi ƙoƙari isa zuciyansa isan menene tosai daga 'ya'yansa da iyalinsa da bani adam a ta dabbobi. Izma mutum kana da wani abun da ake kira rahama a zuciyanka, izma zuciyanka ana kira abin da ake kira tosayawa. Mutum kai zama makakashashen zuciya, ka doki uka ka farke cikin dan wanka, bai ci ba bai sha ba, ka same shi ka yanka shi ko ka yi masa garkuwa, baka san kwai ne ya fito ba, baya ci baya sha, namiji mace, don ka karɓi kuɗi ka je ka yi zina da shi, ka sha giya da shi. Babu rahama zuciyanka, babu tausayi a zuciyanka, zuba da gini. Wannan zai san cewa ranar tashin kiyama ina daga cikin wanda Allah zai masa azaba. Mutum da ba rahama zuciyansa, ba tausaya a zuciyansa, zai sha mamaki a ranar tashin kiyama. Ta na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yarsa Zainab ko ɗaya daga cikin ‘ya'yansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zo, manzo Allah ya zo ya ga yadda jikansa yake ciki. Jika manzo Allah sakaratu motu ya zo masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura cewa gaya mata ta kara hankuri, Allah shi ke bayarwa, Allah shi ke karɓa. Ita ta yi magiya cewa shugaban talikai ya je ya gan halin da take ciki, gan halin da ɗanta yake ciki. Shi manzo Allah ya tafi da su sahabai, a cikin su akwai Abdurrahman bin Auf. Manzo Allah ya je ya ɗauko yaro karma, ina ganin numfashi na dagawa yana sauka. Ya waye shugaban talikai ya zuba, awaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuba, saboda jin kai da tosai da rabuwan da za su yi da wannan yaron jinjir bai ci ba bai sha ba.
Ya sahabai suka ce, ya Rasulallah, atta kai kana kuka? Manzo Allah ce wannan kukan kuka ce ta rahama na rabuwa. Wa man lam yarham la yurham. Wanda baya tosayawa ba za a tosaya masa. Ficinan zaɓen da muke cikin na gida yanzu na zuba da gini da sace-sace da cin mutunci mutane, rashin tosayawa ne, rashin tosayawa ne, rashin rahama ne a zuci.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Bala'i ne mutum ya saya ya kashe dan wansa ya take shi tafiyansa, baya jin wani abu a zuciyansa.
Mm. Mm.
Waɗannan suna cikakken 'yan jahannam a ranar tashin kiyama. Baka sa rai ba, baka busa ma mutum rai ba, baka san yadda aka sa rai ba, ba kuma kai dalilin zaka fito da rai.
Gaskiya.
Jama'a, mu zama al'umma masu tosayawa. Ko dabbobi ne mu tosaya masu bani Adam.
Mm.
A jina na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ko zaka yanka kaji ko dabba, ka yanka shi wanda zaka huta da shi, kar ka doki ukan da zaka ringa wahar da dabba. Arhaman arrahimun yarhamuhu Rahman. Jama'a, lokaci yayi yan uwa wanda suke kawai suke sata mutane, suke garkuwa mutane, da suke kashe mutane, yan wanda suke mayar da mutane suke kaman rai mutane ba komai ba, a kashe shi, a jagwalgwale shi.
Mm.
Akwai aiki a gaban ku a ranar tashin kiyama. Ya Allah, muna roƙonka ka samu daga cikin irin kyawawan tabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka samu daga cikin masu rahama, ka samu wanda muke tosaya ma juna, musamman 'ya'yanmu da iyalanmu da danginmu da al'umma baki ɗaya.
Amin.
Ya Allah, ka samu daga cikin masu jin kai, ka samu daga cikin masu tosayawa, ka samu wanda suke cikin rahaman Allah.
Amin. Amin. Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am malam.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakallah, Allah ya saka da alheri akan wannan wato nasiha. Malam, za mu shiga fagen tambayoyin namu da aka turo mana a rubuce kafin mu fara karɓan tambayoyi ta waya. Mai tambaya na cewa, akramakallahu, me yau hukuncin saka sadaki da wasu mutane suke yi da yawa a lokacin aure? Shin hakan ya halatta kuma babu laifi?
Sadaki wanda yake da iko ba da yawa ba haram ba ne.
Na'am.
Sadaki dukiya ne zaka ba iyalin a gidan za saka kuma.
Ƙwarai.
An ba da gurgudu kuma ba laifi.
Mm.
Allah mai ci fattakula mastata.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ukiya ma'auni da ya ba iyalinsa ma'auni 12, ukiya 12 kuɗi ne.
Mm. Mm. Na'am.
Haka ne jikokinsa Hassan da Husaini suna ba da sadaki mai dan wanda ba fallasa kuma mai girma.
Mm. Na'am.
To amma wannan bai nuna cewa sadaki zama anko don wani mutum da yake da ƙarfi da ba su da ƙarfi zama ɗaya.
Na'am.
Wanda da ƙarfi ba da sadaki ko miliyan 2, miliyan 3 ne, ai ba laifi ba ne.
Mm. Gaskiya ne.
Wanda kuma ba shi da shi, ba shi da ma komai, a ce ka aura masa je koya matan addini.
Mm.
An yi wannan duk a cikin addinin musulunci.
Na'am.
Mutum ne ya san addini, yana da gidan da zai kwana a ciki, amma ba shi da kobo, zai iya riƙe iyalin, aikin dogo zai iya yi, amma tara kuɗi auren ya gagara.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Za a iya aura masa don ya koya mata matan addinin Allah, koya mata Kur'ani, koya mata littattafai, zama sadaki.
Na'am. Mm. Na'am.
To saboda haka sadaki hawa hawa ne, wanda yake da shi bayar bai yi haram ba, wanda kuma ba gurgudun ikonsa wannan shi ne.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Almuhim ba son taklifa, kallafa bani adam na abin da zai iya ba.
Mm. Mm.
Ko addinin Allah ya ci fattakula mastata.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Allah ya samu dace, amin. Malam, wannan cewa yake, akarmakallahu, mutum zai iya tara iyalansa a gida su yi sallah ba tare da ya je masallaci sallar jam'i ba?
Kure ne.
Na'am.
Shugaban talikai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da iyalansa kusa da masallaci, inda zai tare yi sallah, wa zai yi sallan jami'i?
Mm. Mm. Babu.
Ba dalilin zaka cika tare yarinka ka ce wai sallah gida.
Mm.
Ba hana mata zuwa masallaci ba, ba wanda ya hana su.
Mm. Na'am. Na'am.
Na Aisha tana da shekara 17, shekara 16 take zuwa masallaci.
Mm. Gaskiya.
Kuma hadisi ya tabbata Buhari da Muslim, sai na Umar ya ce da Nana Hafsa, ki karki hada kanki da Hafsa.
Mm. Na'am.
Hafsa Allah ya baki Aisha lokacin da wani abu ya faru a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da Aisha. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ya ce kin san Aisha Allah ya bata kere na halitta na mai kyau.
Mm.
Na shi na Umar ki faɗa wannan.
Na'am.
Tunda ya santa tana yaron ta kuma yana idan yana ganta.
Mm.
Saboda haka duk kyau suna na Aisha gidan manzo Allah suke, suna zuwa masallaci suna da shekaru 10 sha.
Mm. Na'am.
Duk da haka munafikai ba su ƙyale su ba.
Mm.
Munafikai suna zuwa sarhun ƙarshe. Don yayin da ake sallah ce munafikai su yi safun ƙarshe.
Mm.
An ce Allahu akbar, shi ce Allahu akbar. In su kalli mata mutane. Annan Muhammad yana gaba, shine liman. Munafikai ba su daina kallon mata a cikin sahun ƙarshe.
Mm.
Qur'an bai ce kar su shiga ba, bai ce kar su zo masallacin ba.
Na'am. Mm.
Wace dalili mutum zai fada? Munafikai fa su ne ƙarfin sahu. Ya Allahu akbar don su kalli mata mutane.
Mm.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sharrin safu shine ƙarshen sahun maza.
Mm. Na'am.
Mafi sharrin sahun mata kuma shine farko.
Na'am.
Amma bai hana su ba.
Mm.
Ya ce la tamna'u ima Allah fi masajidillah.
Na'am.
Kar ku hana mata bayan Allah zuwa masallaci Allah. Saboda ba dalilin zai dai na so mata su samu lada, sai sa hijab mai kyau ya zo masallaci.
Na'am.
Wasu malamai manya magabata mazhaban nan malikiya suna gan cewa shi mace ta dan shekaru tsohuwa za ta zo masallaci.
Mm. Mm.
Ai tsohuwa tana da daidai da tsoho. Da inda dan adam yana da rai yana numfasa, yadda tsohuwa take akwai tsoho kuma haka.
Mm. Na'am. Mm. Haka ne malam.
Ba ya ƙyale su.
Wanda kulli saqitin laqit. Na'am.
Saboda haka bari abin da shari'a aje shi ne daidai.
Na'am. Allah ya saka.
Ba dalilin da zai ringa yin sallah gida da iyalinsa, inda yana ko da iyalinsa su samu lada, to isa su sa hijab su ringa zuwa masallaci.
Na'am. Mm. Na'am. Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tambaya take yi, me hukuncin mutumin da baya adalci tsakanin matansa? Kafin mu fara amsa mata mun samu waya. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Allah Umar, Allah saka muku da alheri kai da malamai baki ɗaya. Kuma Ubangiji Allah ba mu ikon amfani da abin da muka ji gare ku.
Da ko za a ɗan ɗaga mana mai sautin mai bugo waya ko kuma ya ɗan ɗaga sautin?
Eh, tambaya ta farko, Malam Umar.
Na'am.
Shi mutum ne ya kasance. Alo?
Muna jin ka, ci gaba da tambayar ka.
Eh, mutum ne ya kasance zuciyar shi sai ɗan ya raya mai wani abu, abin da in ya furta shi ga hili ya zan kamar kafirci, amma sai ce dan sai zuciyar shi yana raya mai wannan abu,
Mm. Mm. Mm.
amma bai iya furta shi a bakin shi har abada, amma zuciyar shi sai tana raya mishi wannan abu.
Na'am. Mm.
Tambaya na biyu,
Na'am.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake an taɓa samun manzo Allah bai yi huɗu bai juma'a ba akan mambari?
Mm. Na'am. To yayi. Malam Suleiman ne daga Niger.
Alo.
To na'am.
Eh, tambaya ta na biyu shi ne ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa huɗu bai juma'a ba bisa kan mambari ba?
Mm. Aiwa.
Tambaya na uku, lokacin manzo Allah akwai wani cikin sahabbai wani wanda ke tashi shi wa'azi kan liman ya zo ranar juma'a ko babu?
Mm. A cikin sahabbai akwai wanda yake me?
An taɓa yi a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Assalamu alaikum.
Malam Suleiman, tambayar ka ta uku ta ƙarshe ban ɗan jita da kyau ba, in baka aje waya ba.
Shi ne a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an taɓa samun wani sahabi ya tashi kan manzo Allah ya zo ya yi wa'azi kamar yadda muke?
Mm. Na'am, annabi ya saurari wa'azin shi. Mm. To yayi, insha Allah za ka ji amsa. Na'am. A Malam Suleiman daga jamhuriyar Nijeriya na ƙoƙari wajen yin tambayoyi. A Malam, ina ganin za mu haƙura da tambayar da take a rubuce mu shigo ta wannan tun da yanzu yana zaune yana kallon mu. A mai tambaye yana cewa mutum ne shaidan yake ƙawata masa wasu abubuwa a zuciyar shi. Wa'annan abubuwan yana faɗan su za su iya fidda shi daga musulunci. Wane bayani malam zai yi akan wannan matsala ko kuma magance samun sauƙi daga wannan waswasa?
Waswasi ne wanda shaitan yake ma bayi Allah.
Na'am.
Ko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun kawo kuka wannan.
Mm.
Har manzo Allah ya nuna masu maganin su.
Na'am.
Shaitan zai zo ɗaya daga cikin ku ya ce wa ya halci Allah?
Mm.
Ce ka kai wannan shi ka saya.
Na'am.
Saboda shaitan ke waswasi da bani Adam. To mutum duk abin da ka ji a zuciyanka na irin wannan kafircin, kar ka fircin shi, ka nemo sirrin Allah ila la ilaha illallah.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To wannan shi zai cece ka waswasin shaitani, ka nemo guzur Allah.
Mm. Na'am malam.
Kuma wannan yana nuna imanin mutum ne. Ka ga mutum ya fara wannan, yana da imanin sai saya shaitan ke waswasinsa.
Mm. Na'am. Mm.
Don kana neman wanda ya hace Allah an samu kuma, to wanda ya hace Allah shi kuma wa ya hace shi.
Mm. Mm.
Zaka zo ne baka da wani amfani, zaka zama ka zama jijirji.
Sosai. Sai a fara ra'ayin 'yan falsafa.
Falsafa yanzu irin wannan tunani dan adam da zai kalli sama ya ce sama guda bakwai bayan su menene shi, bayan sama menene shi, bayan sama sama menene shi, sai ka zo ka yi bacci. Ba Allah ba kenan, halitta kenan. Ka ce arewa da kudu, bayan arewan can menene shi? An ce duniya kamar bol, ban da an fito cikin bol nan duk bayan menene ne arewan, bayan meye ƙarshen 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 menene shi?
Mm.
Halitta kenan fa. Kasan nan menene shi? Ka zo ka yi shiru. Ba Allah ba.
Na'am.
In kana suka ce abu yana da ƙarshe, to ka fara abin da kake ciki. Saman nan yana da ƙarshe, ƙarshen sa me, ƙarshen ƙarshen sa menene? Shi ka zo ka yi bacci.
Mm. Sosai.
A halitta ke na ka kasa yi. Baranta na Ubangiji ta Ubangiji.
Ballantana kuma shi.
Saboda haka wasu wasu shi ta yake ma mutum.
Mm.
Mutum dai ya ringa neman istihaza, ya nemo isarin wurin Allah.
Tsari daga Allah. Na'am. Sai malam
Amma kare ko kare fircinsa.
ya furta na'am ya riƙe abin.
Saboda mutanen wauta shi ga farce, ringa farce. Kafirci kuma abin da baka fada ba, baka nema Allah ba zai kama ka ba. Amma yanda zaka mayar da shi a baki ka ringa zance da shi, to ma ka yarda da abin da kake fada kenan.
Mm. Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri.
Na'am.
A tambaya ta gaba tana cewa shin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya taɓa wa mutane huɗubar juma'a ko kuma huɗuba ba akan mimbarinsa ba? Da wannan.
To ai ban san dalilin da ya sa tambaya ba. Da kan kututturen dabino ake yi.
Na'am. Allah. Na'am.
Akan kututturen dabino mai muku shine kaman mimbari.
Mm. Mimbarin da farko.
To har wata na wata mace ta yi masa mimbari, ta bar kututture.
Mm.
Shi kututture ihu a cikin masallaci ba shi ba, yana daga cikin mu'jiza manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzo Allah ya so kai rungume. Saboda abin da muka sani kenan.
Na'am.
Tun da kan kututture na gaban masallaci ke hau.
Mm.
Daga baya kuma aka yi masa wata mace ta masa mimbari.
Mimbari. Na'am.
Amma kafin wannan shin ya yi bai yi, ya fara yi wannan, to tare ba mu san wannan ba.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri. Tambayar shi ta gaba tana cewa shin wani daga cikin sahabbai ya taɓa tashi yayi nasiha annabi yana jin shi? Kusan ita ce tambayar shi ta ƙarshe da na ce bai ji ba ya maimaita mana. Ko yayi wa'azi ko yayi karatu annabi yana jin shi.
An yi karatu dai amma ba ce wazi ake yi ba.
Nasiha ba. Na'am.
Ya sa Abdullahi bin Masudi karanta masa Kur'ani.
Mm. Na'am.
Da ya kai wajen da Allah zai tsare annabawa ya masa tambayoyi, ya ce asbuka asbuka asbuka.
Idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin. Mm.
Ya yi wannan.
Na'am.
Ya yi wannan, manzo Allah ya yi wannan.
Ya taɓa ce ma Ubay ma ya mai karatu ya ce kuma kai aka saukar ma.
Abin da shi ya masa karatu wannan an yi wannan, wannan an yi wannan.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Amma kuma inda wafd sun zo, Larabawa masu fasaha sun zo suna so su musulunta, kasan Larabawa da kuri zai zo ringa kuri, mu ne yan kabilu kaza, mu ne yan kabila kaza, mun zo ne mun ba tare da an tirsa mu ba.
Allah. Mm. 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 Mu banu fulan. Mm.
To shi sa wata na Qur'ani ya masa raddi, wa qala arabu amanna,
Mm. Qalat al-arabu qul lam tu'minu walakin qulu aslamna.
kun lam tu'minu, aslamna.
Na'am.
Saboda imanin ma bai man fara shige ki ba. To barare ba zai iya alfara ko abun ba kyau ma, ko abun ba kyau, barare ba zai iya alfahari wannan.
Na'am. Mm.
Kwanan nan muna ji wani mutum daga cikin Larabawa yake waƙa yake alfahari cewa asalin su ai sun yi mukawama da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asalin su sun yaki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su barade ne, bai sani ba.
Na'am.
To kagan wannan mutum da zai alfahari da abin da ba kyau ma, to me amfanin sa?
Mm.
To da sun zo
Gaskiya ba amfani malam. Mm.
suna wannan alfahari, to akwai Sabit bin Kais wanda yake da jawahiri.
Na'am. Na'am. Malam kamin mu karasa wannan mun samu waya in muka amsa sai mu dawo mu daura.
To ba laifi, ba laifi, ba laifi.
Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa.
Assalamu alaikum Malam Umar. Ni Suleiman ne ya dawo daga Nijar.
Na'am Malam Suleiman, kan tambaya ta uku ne koko?
Eh, paske ina so in yi ƙarin bayani suka tambayar nan ta biyun nan.
Mm.
Ba ina tambaya wai lokacin manza Allah ko an wani sahabi ya taɓa zai.
Kaman lokacin manza Allah wani sahabi ya taɓa tashi kan manza Allah ya zo sallar Juma'a, ran Juma'a, kamar yadda muke yi a ƙasashenmu, kan wani malami ya tashi na mutane na siya cikin masallaci kan liman ya zo. A lokacin manza Allah an taɓa samun haka nan, wani sahabi ya tashi ya yi mutane nasiha kan manza Allah ya zo
Ah, nasiha da ake yi kafin zuwan liman. To na fahimta yanzu, na fahimta.
kan zuwan liman. Na biyu kuma ina tambaya, shi manza Allah ya taɓa yin huɗuba ba bisa mambari ba? Domin mu nan ga muna samun nan akwai masallacin ne da yawa ba su da mambari.
Mm.
Malumman mu a ƙasa ne suna yin huɗuba babu mambari.
Mm. To yanzu tambayoyin naka sun fito, tambayoyin sun fito insha Allah.
Shi ne nake tambaya. Eh,
Mun gode Malam Suleiman. Mai tambayoyin nan ne ya sake dawowa.
Me yake cewa?
A tambayan shi ta biyu, shi abin da ya gani, munkar ya gani a wajen shi cewa wasu malamai suna yin huɗuba ba akan mimbari ba.
salamu alaikum.
Me hutuban juma'a?
Huɗuban Juma'a.
Wannan kure ne, wannan kuskure ne.
Yau wato shine yake son a yi magana akai. Na'am.
Suna ce ga inda aka yi.
Mm.
Da ku ci tire ne ma yake hawa kansa, shugaban talika yake hawa, ku ci tire dabino yake hawa.
Mm. Mm. Na'am.
Daga baya wata mace kuma ta sa aka mata, ina da tana da kamfinta ce, aka zo aka ma manzana sallallahu alaihi wasallam, zan ke hawa kansa.
Mm.
Ba dalilin za a je mutum a ce sunna kuma yayi manzana ba za a hau mimbar ba.
Mm.
Har manzana zai nuna mutanen sallah yadda za a koya masa sallah, shi da ya hau kan da ya kan hau wannan mimbarin ya yi, ya kuma ce sallu kamar ra'aytum usalli, sunna ce sha yi shi yadda sunna ya zo masa.
Mimbari. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan shine daidai.
To yayi.
Ya tambaya na biyu kuma me?
Don haka masallatan da ba su da su yi ƙoƙari su yi shi.
A gara su koma, su koma su yi sunna.
Na'am, to yayi. Tambayar shi ta biyu yana magana akan tunatarwa da ake yi kafin liman ya zo yi sallar Juma'a. Shin a lokacin Annabi wani sahabi ya yi wannan tunatarwa? Amma kuma ga waya ta shigo malam. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum, wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So ina da ɗan tambaya ne zuwa ga malam, kuma farko dai ne muku fatan alkhairi.
To mun gode ƙwarai. Idris kan mai waya ne?
Allah shi albarka. Yawa, tambaya ta ta ɗaya, ina tambaya ne akan wailun lil mudaffifina, a Madina ne ta sauka ko a Makka?
Wace aya? Walil mutaffifin.
Eh, aya ba aya wailun lil mudaffifina ba allazina.
Na'am. Mm.
Yawa, na ce ina da tambaya ne, ina son sani a Madina ne ta sauka ko a Makka.
To wala.
To sai tambaya ta biyu.
Baka faɗa mana sunanka ba?
Na faɗa sunana Ahmad daga Najeriya, Ahmad.
To Malam Ahmad, yanzu na ji sunan. To mu je tambaya ta gaba.
Yawa, sosai tambaya ta biyu, ina kuma a ita matsayin kamar irin mata masu ɗibar kayan mazajensu, kamar abin da ya shafi nau'in abinci na gida,
Mm. Mm.
a karkatar da shi zuwa a kai shi ga inda bai kamata ba su wannan abin ba da sanin mai gidan ba,
Na'am. Mm.
akwai laifi a ciki?
Na'am. Kamar ta kai gidansu ko gidan ƙawaye ko sayarwa da sauransu.
Kamar kayan abinci ta ɗiba, maybe ta ba ƙawayenta ko ta ba 'yan uwanta, gashi nan dai ba tare da sanin mai gidan nan ba.
Mm.
To shi ne tambayar nawa. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Kuma Allah ya dawo mana da malam gida, ku kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan talabijin mai tarin albarka.
Na'am. To Allah ya saka.
Na gode, na gode.
Mun gode Malam Ahmad, mun gode Malam Ahmad.
Madalla, madalla.
Zai samu amsar tambayar shi ta ƙarshe, ina ganin ko bai samu ba mai ta farko ba. Kafin nan shi wannan cewa yake shin Annabi tsira da misal tabbata a gare shi, an taɓa samun wani sahabi ya zo ya yi abin da muke cewa furi huɗu ba?
Bai kamata haka sai ce wazin da ake yi yaya mai hada wannan abin nan shi ya tabbata suna shi ne tambayan kawai.
Ai wani. Yauwa, yaya hukuncin shi? Na'am.
Amma tambaya abin da ya saba mu gane kamar yana sai tambaya ne manzala yana zaune mai shi na yi ne.
Eh, yana yi ƙwarai, shine shi tambaye shi.
To kaga shi manzala salba ya zuwa juma'a shi lokacin da zai hau minbari, shi sa mu kasa gane tambaya.
Yana zuwa za a ta tambayan shi, na'am.
Wazi ba shi da makani, ba shi da wuri. Na fatan gane.
Na'am, ba lokaci ba waje, ko da yaushe in ya kama a yi.
Shi sa ba shi da wani lokaci. Shi sa sana'a ne akwai wayansu larabawan da suke hana hutuban da muke Afirka, suna wasafa shi da halaka.
Na'am.
Wani manzan ya hana yin halaka ranar juma'a, ma'ana a ranar juma'a ya halaka kamar na Kur'ani, hadisi ya zo ya hana wannan.
Mm. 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 Na'am.
To Amma San'ani da ya zo a cikin Nailul Autar ya ce ba halka shi ne an yi halaka kama a kewaye yi halaka.
Mm.
Amma isa da sako wazi ba shi da makani, ba shi da zamani.
Na'am.
Da akwai wani munkarin da aka gani ko za a fassara hutuban da limam zai fassara kafin limam zo, baya cikin wanda aka hana.
Mm. Mm. Gaskiya.
Ranar juma'a ba so mu ce zo ana sallan juma'a zo ku yi harkan Qur'ani ko ku yi da'ira.
Mm.
Wannan shine na hayya zuciya.
Mm.
To Imam mai Shaukani ya yi magana mai kyau a cikin Nailul Autar akan wannan hanin da aka yi na halka ranar juma'a.
Na'am. Na'am.
Saboda wayansu larabawan sun je Afirka suna ga muna yin wannan, shi su inkarinsa.
Mm. Na'am.
To shi halka lafzin ya zo ne akan ai halka a yi da'ira su kewaye, shi ne ya zo a kai.
Mm. Mutane su kewaye su yi da'ira. Na'am. Mm.
Amma ranar juma'a kafin liman ya fito al'umma sun hadu, akwai saƙon ka isa da shi, ba wanda zai ce baka kyauta ba.
Gaskiya.
Shi saboda wazi ba shi da makan, ba shi da zamani.
Mm.
Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wata na da asubai kan yi wazi, wata da lasar kan yi wazi.
Mm. Sosai.
Fursa yanda mutum ya samu isa da sako.
Mm. Na'am, Allah ya saka da alheri.
Wannan shi ne abin da ke.
Sai Malam Ahmad mai tambaya da yake cewa assalamu alaikum malam. Me hukuncin matar da take ɗan karkata kaya, ma'ana in an kawo kayan abinci gida ko ta raba ma ƙawaye ko ƴan uwa ba tare da sanin mijin ba? Amma kafin mu amsa mai za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu amsa masa wannan tambaya, sai mun dawo.
Africa TV3 tafarkin rayuwa.
Tambaya mabuɗin ilimi, masu iya magana kan ce matambayi baya ɓata. Domin sanin hukunce-hukuncen addinin Musulunci, ku kasance da shirin Fatawa na Africa TV 3.
Domin samun ilimi da kuma tarbiyya mai inganci tun kuna ƙanana.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu,
Da kuma horar da ku akan iya magana babu tsoro ko fargaba.
faɗakarwa don manyan gobe.
A Afirka
Ku ci gaba da kallon shirin ku mai ƙayatarwa.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV3
Mai taken yara manyan gobe.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don
Da misalin ƙarfe 2 daidai na yamma agogon Najeriya da Nijar.
don manyan gobe.
A Afirka TV3.
Karfe 4 daidai na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu da nishaɗantarwa don manyan gobe.
Kallo lafiya.
A Afirka
Alo alo Afrika.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatan shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Africa TV3, tafarkin rayuwa.
Barkamu da dawowa daga hutun rabin lokacin nan shi da muka tafi. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanto tambayar Malam Ahmad ce zuwa ga Malam, wacce yake cewa mutum ne yake da mata take dan karkatar da kayan abincin da ya kawo zuwa wasu wajaje, ko dai gidan ƙawayenta ko zuwa ga wasu 'yan uwanta ba tare da sanin mijin ba. Ya hukuncin haka yake? Insha Allah za mu ji bayani a wajen malam. Malam, barka dawowa daga hutun rabin lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan kuskure ne.
Na'am.
Mace ta ciyar abincin gidan mijinta da izinin mijinta da fakirai, an so haka.
Na'am.
Da za ta samu lada, miji zai samu lada. Amma ya zamana mijin ina sane kuma gurgudu. Amma waye gari ta doki kaya ta ba iyayenta ko ta ba kawayenta ta yi tabziri, to ikan sababa fitina zaman lafiya.
Na'am.
Wanda ba daidai ba ne, ba ta kyauta ba. A yi da izinin mijin zai fi dacewa.
Na'am. To Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Tambaye shi ta biyu da ina ganin ba sai mun amsa ta ba, da yake cewa a suratul mutaffifin wal mutaffifin a wani gari aka saukar da ita? Ina jin malam muna iya tafiya ga tambayoyi na gaba kawai.
A ka faɗa ma tambaya makiya ne.
To yana tambaya akan na'am, a garin Makka aka saukar.
To amma da shi kuma yana da Makka ne, amma ya kamata ya tambaya ne ya ɗauki kuɗin miji da ya gane shi. Shi duba lokacin zai cinye ma mutane akan wannan tambaya. Abu ne na wata ɗaya kaje kuɗin da ake kashewa kai. Kuma ya doki Kur'an zai gan shi a rubuce cewa gashi wani makiya ne ya ishe shi, amma ba ta mana lokaci ba ka lokaci tambaya wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne malam. Na'am.
Tambayoyi suna da amfani ma da irin waɗannan doki Kur'an gani mana.
Ya duba da kanshi.
Na'am.
Gaskiya ne. Malam, Allah ya saka da alheri. Sai mai tambaya da muka tsayar muka ɗauki waya mai cewa malam, mai hukuncin mutumin da ba adalci tsakanin matansa?
Wanda baya adalci a wajen iyalinsa, adalci ka sai yana da faɗi. Wasu matan da suke kishi ba sai mene adalci ba.
Na'am.
Shi su faɗa adalcin amma ba san shi ba. Su saboda kishi.
Na'am.
Adalci an ba kowa hakkinta, don macen da take kyauta mata ta share ma daki, ta kula maka ya ta yi mana wannan. In ka ba ta kyauta baka ba kishiyanta ba za a ci ba adalci ba ne. Ya ne aka gaya ma in ka ba da ɗaya kyautan baka ba ɗaya ba, to ba yarda ba ya'yan da ka haifa.
Dole sai ka ba kowa ko da ba daidai wa daida ba.
Eh, shi ban da ciyarwa, akwai ciyarwa. Ciyarwa abincin da kuke ce wanda aka haife shi yana da wata 3 da katun da yake ci kwano ɗaya, ba za a maka lissafi ba. Da makaranta ka sa ɗaya ka kai shi a biyu kuma ka sai nazir, wannan ciyarwa ne.
Naziri ɗaya, ɗaya jami'a. Na'am.
Wajen aure ciyarwa ne. Gadon da da ka yi wannan shekaran da wuce, shekarar mai zuwa na ka siyo dubbe, wanda shekarar kuma shi baka samu ka siyo irin na gadajen yamurai na baka da kuɗi. Duk ciyarwa ne, ba wanda zai kallafa maka.
Na'am malam.
Yaro inda yake zakakurin yaro ina aikin likitanci ka kai shi a Birtaniya, ɗaya kuma yana nan a gari saboda ba karatun ba ɗaya ba ne, ba za a ce ba kai adalci ba.
Na'am.
Duk waɗannan sunansa menene?
Ciyarwa.
Ciyarwa. Aka zarika biki wanda la ka yi bikin su kana da kuɗi ka yi, amma ka doki mota ka ba ɗaya ko keke ko gida, to nan ne baka adalci ba a ya'ya. Amma matanka ana suka yi adalci su abin da haƙƙinsu na zamantakewa na aure.
Na'am.
Ba za ka doki ranar wata kannin kama wata tana zaune ba. Amma ita ne taki Ta sa sakata.
Mm.
Kafin ƙarfe 8 ta sa sakata ta kore ka.
Mm.
Kaga ta rushe hakkinta.
Sosai.
E ba dalilin zaka nemo mata, ita take hakkinta.
Mm.
Kuma yanzu a kana zaune, wata tana na auren take yi, amma share ɗakin ta ba ruwanta, wanki gyara ɗakin ka ba ruwanta, mangana mai kyau ba ta ma da wanda take ma, don ka kyauta ma wancan ba za a ci kayan rashin adalci ba.
Mm. Mm.
Saboda auren zamantakewa na soyayya ce.
Haka ne malam.
Eh, shi sa Allah ya zo Qur'ani hikman fata fala ta ya Allah yake cewa ma fala tamilu kulla maila.
Mm. Kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa.
Eh eh, kaga kulla maili ne.
Walan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walau harastum wala tamilu kullal maili.
Yawa eh, kulla maili akwai nau'i na mailin kaɗan kenan.
Na'am.
Fala tamilu kulla duka.
Mm.
Abinda yanzu wanda take kyauta mace ai kyauta mata.
Sai ka ɗan karkata wajen.
Eh, saboda ita ta tosaya ma, ta kula maka da 'ya'ya, ta share maka awaye, ta kwanta maka hankali.
Na'am. Mm. Mm.
Amma mace tana nan kullu iya nan zaninta, shi bala'i, shi fitina, shi tabziri.
Mm.
Ka fito bala'i, ka shigo bala'i.
Kaico.
Ka san wanda kuma kana zuwa ta wanki ma 'ya'yanka, ta yi masu wanka, ta makaranta an kai su, an zo an tsara maka gida, baka da shi, an tausaya ma da wanda kullum fitina ake yi. Shara bai kallafa maka ka daidaita nan wannan, amma duk da haka ba dalilin da za ka raba kwanan ka ɗauki kwana wata ka ba wata ba.
Na'am. Mm.
Ko jin tufatarwa za ka yi su daidai shi da amman kyautata ma wanda ta kyautata ma, eh, ya zama daidai.
Mm. Wajen ko ba da abinci ma ya zama daidai. Na'am malam.
Kare kuma wayansu kuma wanda take da 'ya'ya guda uku da wanda take amarya sha raba ba abincin daidai.
Mm. Na'am.
Wannan ai zalunci ne.
Eh, ƙwarai wannan akwai wannan matsala a ƙasar Hausa malam.
Wannan zalunci ne.
Mm.
A ce daki ne, ba daki ba ne. Wanda take da 'ya'ya da wanda ba take da 'ya'ya abincin su ba ɗaya ba ne.
Mm.
Za ka raba abinci.
Na'am.
Wannan adalci za ka yi shi.
Mm. Allah ya saka da alheri.
Kuma duk wanda bai adalci akan shaninsa ranar tashin kiyama zai taso na karkace.
Mm. Mm.
Eh, kuma bai saba wuta za sa shi.
Mm. Subhanallah, subhanallah. Allah ya kare, Allah ya kare.
Amin, amin.
Ah, malam sai mai tambaya take cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin mijin da ya ce wa matarsa idan ta fita daga cikin gidansa bakin aurenta har sau biyu? Ta cinye rabin tambayan ku kamar ta fitan kenan.
Eh.
Na'am.
Ba fada mata haka.
Mm.
Farkon na masa nasiya.
Na'am malam.
Ita mace ka fada mata ko bata niyya fita shi ta fita.
A ga abin da za ka yi.
Eh, wala shi fita.
Kai, mata manya.
Akwai wanda na santa mutum ya kirki ne.
Mm.
A cikin zance take gaya mu. Ta ce lokacin da take tare da mijinta, inda mijin ya ce kar ta yi kaza to shi ta yi shi.
Wai.
A wayansu haka Allah ya ji su.
Mm.
Ka ce kar ta fita shi ta fita. So nadamanta da nadaman ka ba ɗaya ba ne.
Mm.
Yanzu nan shi ta yi nadama, lokaci kuma ya wuce. Lokaci ya wuce.
Mm.
In dai ya amfani da zan sake ki daban, kin saku daban, baki auren ki daban.
Mm.
In ya ce da ke in kin fita baki auren ki to ta fita ta saku.
Na'am.
An ga wayansu malamai suna jagwalgwale, ba su da wani dalili.
Mm.
Kauli biyu ne a cikin zancen shirci a wajen saki, ba na ukunsa.
Na'am malam. Mm.
Wasu ba su fahimci Ibn Hazm ba, suna so su maka masa wannan magana.
Mm.
Ibn Taymiyyah yake da kauli na biyu wanda jumhur sun saba masa.
Na'am.
Yayin da mutum ya ce da matansa kin fita kin soku, maganarsa daban, da in kin fita zan sake ki. In kin fita zan sake ki, zaki iya fasawa.
Mm.
In ta fita ai ba sake ta ba, zaka iya fasawa.
Sosai. Namijin zai iya haƙura.
Eh, ko in kin fita kin soku, in ka ga maukaciya ce tana shirya ta fita, zaka iya ce na ganye ta fitansa ba komai ba.
Ta fitan ta dawo, na'am.
To wasu malikiya suna ganin ka riga ka fara ba genyewa, ko genyewa za a iya istighfar na ce to na genye ajiya.
Mm. Na janye tun da dai
To amma ta riga ta fita, saki ya tabbata.
shikenan. Wai.
To amma wasu suna karambani sun ce sakin bai yi ba. Ba kauli uku a kansa.
Ba dalili.
Kaulu na biyu malamai ma suke ganewa don shirci ya tadamman akan kasami rantsuwa.
Mm. Wallahi in kin fita na sake ki.
In kin fita na sake ki, daidai ke wanda ya ce da ni in ban yi kaza ba na zama bai Yahudi.
Mm. Mm, mm, mm.
Kagan bai rinse ba.
Ƙwarai.
In na yi kaza na zama ba Yahudi ko na zama ba nasiri.
Mm. Mm.
To shi aka fassara shi, manzo Allah ya fassara shi wanda ya fada da sharcin kamar rinsuwa.
Duk ɗaya. Mm.
Shirci kan zo wajen rinsuwa. To inda mutum har ya ci da matansa in kin fita kin suku da niyyar rinsuwa ne, to yi kafara.
Na'am.
Kuma ba kowa yake gane wannan ba.
Mm. Tabbas malam.
Kana gane wannan zancen?
Ina ganewa malam.
Shirci, kalma cikin shirci, shirci kan ya tadamman akan rinsuwa.
Mm. Na'am. Mm.
Har in kin fita nan kin suku, mana rinsuwa yake nufi. Kamar yanzu in na riga na yi kaza, ni ba Yahudi ne, in na yi kaza na yi ba nasare ne. Da aka ce kafara, saboda shirci ne aka mai da shi rantsuwa.
Mm.
Ina da asar a cikin sunna.
Na'am.
To Ibn Taymiyyah da sauran malamai sun ce duk mutum da ya faɗa wannan yana nufi rantsuwa ne, to a saurari shi kafara.
Mm. Mm.
To amma kawai mutum ya ce in kin fita baki aurenki na sake ki, ba kauli na biyu cewa ba saku ba.
Da za ka lallafa ka dawo da ita.
Eh, ya ce wai ba saku, kuma ana da kuma magana Ibn Hazm.
Mm. Mm.
Ibn Hazm malami ne, shi ma bai faɗa wannan maganar ba.
Allah ya ji ƙarai. Na'am. Mm.
Na'am.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Amma har yanzu dai a rubutun tambayoyi wannan yake cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin farin ruwa da yake fitowa bayan al'adar mace idan ta gama, idan al'ada ta yanke?
Inda wannan lokacin zamanin ginin ya kare, lokacin da take lokacin al'adan ya kare, kuma na farin wanda yake kawo bushewa na fargin mata bai sirka da jini ba, to wannan ba al'ada ba ne.
Mm. Mm. Na'am. Jini jini ba. Mm. Na'am. To Allah ya saka da alheri. A akarmakallahu, to a nan ana nuna mana cewa lokaci ya yo nisa. Sannan ya kamata a ce mun tsaye da tambayoyi a nan. Malam da ya zo ziyara ya ga Africa TV, gininta, kayan aikinta ya take. Sannan a kullum malam a karantarwa kuna ma al'umma jawabi cewa yanzu duniya tana buƙatuwa zuwa ga kafafen sadarwa, musamman waɗanda za su faɗakar da mutane akan addininsu da rayuwarsu ta yau da kullum. Wace wasiya malam zai rufe mana shirin da ita?
Wasiya dai wannan Africa TV duk da Bahaushe yake na karuwa tun mai aji ne.
Mm. Na'am.
Wallahi masu dukiyanmu akwai bayan la cikinsu. Kuskure ne mutum gama gari ya ce masu dukiyanmu ba mutum kirki, shine ba shi da kirki.
Na'am.
Masu dukiyanmu suna buƙatar amintattu mutane.
Mm.
Yadda kake son kuɗi haka suke son kuɗi. Balma shi fi ka son kuɗi.
Na'am.
Shi ya san yadda yake hada naira da ya samu naira 2. To wannan Africa TV muksinun ne wanda suke kishin ƙasashen Afirka suka gina domin ba yaren su da mu ba. Suna son al'umma musulmi su masu karu. Inda har kuna da tsari na taimako, ba yadda za a yi aje kawai a ce ana Afirka TV. Wani bai sani ba. To Africa TV na da buƙata. Ina son kaza, yadda na zo na gan gini, masha Allah, amma gini na kusa dan tsiya a Sudan.
Mm.
To duk irin waɗannan masu kuɗi suna buƙata wayewa.
Haka ne malam. Mm. Mm.
A zo a gaya masu fahimci abu akwai Allah ciki, zai yi yawa. Ba dukansu ba, a wasu za su yi.
Na'am.
Akwai bayan Allah cikinsu, akwai muksuna a cikinsu wanda su aikinsu kenan.
Na'am.
Ina san wanda sun ba da gudunmuwa kuma ba sa su ambace sunayensu.
Na'am.
Kowannan suna cibi, Afirka TV ma sun taimaka duk kowane kanat na musulunci. Akwai wanda cijo aikinsa kenan, ina taimakawa kuma muna masa addu'a Allah sai gama lafiya.
Allah. Amin.
To da sauran mutane al'umma suna yi shi, amma wani ina ga ana yi ka sai mutane mu suna ganin kuɗin Larabawa kuɗin banza ne.
Mm. Mm. Mm.
Ai ga an kace kuɗin Larabawa kamar kuɗin Larabawa ne. To Bararabe fi ka son kuɗi. Allah ya soko a ya ce yuhibbuna malahu bajama, ba za ka gan shi ba shiga shiga mu'amala da Bararabe. To abun ne na al'umman ku suna buƙata su fahimce ku.
Na'am. Mm. Na'am.
Inda za a iya nuna mutane bukatuwan ku, yadda na ji na gan bukatun ya yi yawa.
Mm.
Ga aiki, ga kyamarori, ga abubuwa, ga abin da ake yi. Na san mai kuɗin da yayin da aka fara Afirka TV da Sunna TV, ba malamin da yake yin program da bai sai masa kyamara ba.
Mm.
Kyamara mai tsada. Sai kake gani ba ma wahara da ku. Da kuna da wani kyamara haka na wani kwarkatan kyamara.
Mm.
Ce su ma duk talibin ilimin da yake abin nan mu baya safara.
Na'am. Allahu.
Saboda kan kuna da buƙata muna gyawan hankali, saboda yanzu shi zance media silahi zuwa haɗin ne. Ga midiyan da Amerika ta je ta buɗe mana, ta mana kishi akan abin da aka buɗe na sunnoni, a tafi sara ana sirara ta taba jini. Wannan duniyansu ne, wannan ba sa son Allah. Ma wanda yake son Allah kuma zai gina na Allah ne akan kishi. Wannan lokacin ba su da wannan waɗannan talabijin. Yanzu suna kashe kuɗi su gan cewa sun lalace mana 'ya'yanmu. Akwai yaro yadda zai shiga gida ya sata mutane, akwai yaron da zai nemi mace, akwai yaron da zai sata mutane. To an nuna wannan. Shi sa yaran mu suke yi abin da suka gani dama. Kama wajen da yi Kur'ani a hadisi a nuna mutane, muna kira masu dukiyar mu su ce wa Africa TV wanda ya safi abin da ake kira lam Wisal da waɗannan da wasu al'umma ne suke gina don a karuwa samu ilimi, suna buƙatar tallafawa. Amma wa zai sai ne shi kun nuna al'umma bukatuwanku za su saurare ku. Kuma wanda suka asa wannan abu, musamman wannan talibin ilimin Malam Tuwaijiri da sauran al'umman da suka yi, muna masa addu'a da ƙasashen al'umma Afirka da suke karuwa wannan abubuwan. Allah ya kyautata bayan su, Allah masa albarka da masu dukiyan da suka yi waɗannan abubuwan, wanda kuma wasu muna kiransu tarbiyya a cikin waɗannan midiyan shine karatun Kur'ani da hadisi da abubuwa. Akwai manyan mutane da suke sauraren ku. Allah Ubangiji sa mu cika da imani. Allah ya sa kuma abin da ake yi Allah ake nufa.
Amin.
Kuma abin da yake gazabe a kasanmu, muna roƙo Allah, Allah ka ba wanda zai tosaya mana.
Amin.
Allah ka zabi wanda zai tosaya mana.
Amin.
Kuma fitina da zuba da gini da ake a kasan Zamfara da Boko Haram da ficincinu 'yan Shi'a kuma muna neman kariya wurin Allah. Ka samu Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin, amin.
'Yan siyasa mu Allah ya hada hankalinsu.
Amin.
Kuma Allah ya samu cika da imani.
Amin, amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Malam, mun gode sosai akan wannan wasiya ta ƙarshe a cikin wannan shiri. Yawan masu kallo, abin da ya saka kenan, sai gode ma abokanan aiki tun daga Nashi Adawar da kuma Abdulhai Atayib da suke ɗaukan hoto, sai kuma Walid Mahajub injiniyan mu na sauti. Haka zalika ba zan manta da Yahya Ahmad da kuma Nazifi Sadis da suke ba da gudunmawa a cikin shirin ba, Ahmad Ishaq da ke kula da ɗakin watsa shiri, sai babban malamin namu, bakon namu na wannan shiri na fatawa, Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Al-Sunnah wal Jama'a, wanda shi yake ta amsa mana wa'annan fatawowi tun daga nan da aka fara har zuwa yau. A madadina ni mai gabatarwa Umar Hajji, sai kuma jagoran shirin Waladin Abdul Ghafur, muke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3, tafarkin rayuwa.